Tofa turƙashi! Wasu zarge-zarge biyar da shugaban Jamhuriyar Nijar ya yi kan Faransa da ƙasashen makwabta dai a yanzu haka ya bar baya da ƙura, inda wasu ke ta yamutsa hazo, wasu ke ta surutu akan bayanan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya a ranar cika shekara 3 da samun 'yancin kai a Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai akwai zarge-zarge guda biyar wanda shugaban ƙasar ya yi. Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar dai, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, ya zargi ƙasar Faransa da hannu wajen kitsa ayyukan ta'addanci a ƙasarsa da ma kuma shauran makwabtan ƙasashe. Sai ku biyo mu domin ɗaukan bayanai da kuma ƙarin haske kan bayanin da muka samu na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Cikin wata hira da manema labarai a wani ɓangare na cikarsa shekara 3 kan karagar mulki, Janar Tchiani ya ce Faransa ce ke kitsa mafi yawan ayyukan ta'addanci a ƙasarsa. A ranar 26 ga watan Yuli dai shekara ta 2023 ne Janar Tchiani ya karɓi ya ƙwace mulkin Jamhuriyar Nijar ta hanyar juyin mulki, inda har yanzu yake ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar, zaɓaɓɓe shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun bayan hawansa mulki ne dai kuma Janar Tchiani ya raba gari da ƙasar Faransa, wanda ta kasance uwar gijiya ga Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sani dai tun a tarihi, Jamhuriyar Nijar na fama da matsalolin 'yan bindiga wanda ke kai har-har kan cibiyoyin gwamnati da fararen hula a ƙasar. A halin yanzu shugaban na Jamhuriyar Nijar ya jima yana zargin ƙasashen yamma da hannu wajen rashin zaman lafiya da Jamhuriyar Nijar ke fuskanta. Cikin jawabin nasa, Janar Tchiani ya zayyano wasu manya-manyan zarge-zarge kan ƙasar Faransa da wasu ƙasashen yamma. Wa'yanne ne manya-manyan zarge-zargen? Kamar yadda a jawabin da ya kwashe kusan sa'o'i 2 yana yi wa manema labarai, shugaban na Jamhuriyar Nijar ya fi mayar da hankali ne kan ƙasar Faransa da shugabanta da wasu ƙasashen Turai, inda ya zarge su da hannu ayyukan 'yan. A halin yanzu dai zarge-zargen sun haɗa da harin filin jirgin sama na Yamai. Janar Tchiani ya zargi ƙasar Faransa da kitsa hare-hare biyu da 'yan bindiga suka kai wa babban filin jirgin saman Yamai har sau biyu. Babban filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai ya fuskanci har-har har guda biyu a wannan shekara da muke ciki daga ƙungiyoyin ISIS a watan Janairu da kuma JNIM a watan Yuni. Harin na baya-bayan nan dai da JNIM ta kai a watan Yuni ya yi sanadiyar kisan mutum 35. Shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ce Faransa ta ɗora wa ƙungiyar JNIM, JNIM kenan, da ƙawayenta alhakin lalata babban filin jirgin saman na Diori Hamani. Ya kuma zargi hukumomin leƙen asirin ƙasar Faransa da horas da mayaƙan ƙungiyar JNIM da ƙawayenta. A halin yanzu harin fadar shugaban ƙasa shi ma dai na daga cikin zarge-zargen da shugaban Jamhuriyar Nijar ya yi, ya kuma zargi ƙasar Faransa da kitsa wani hari da ya ce bai yi nasara ba kan fadar gwamnatin ƙasar da wani sansanin sojoji da ke kusa da fadar shugaban ƙasar, inda shugaban ƙasar ya ce, "Mun samu bayanin cewa sun kitsa kawo hari fadar shugaban ƙasa, an kawo hari sansanin sojoji na Tondibiah," in ji shi Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Janar Tchiani ya caccaki ƙungiyoyin da ya ce suna fakewa da ikirarin jihadi wajen kai har-harensu. In jihadi ake buƙata, in jihadi suke ikirari, Nijar ce ke buƙatar jihadi ko Faransa? In jihadi da sunan Musulunci, Jamhuriyar Nijar ta kai shekara 1400 da addinin Musulunci tun ma kafin Musulunci ya shiga wasu yankunan Saudiya, in ji shi Janar Darme Abdurrahman Tchianin, inda ya ƙara da cewa amfani da sojojin haya da ake yi Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ya kuma zargi Faransa da wasu ƙasashen Turai da ɗaukar sojojin haya daga cikin ƙasar da maƙwabtanta domin aiwatar da muradansu. Ai ba su ne ke zuwa ba, cewar Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda suka yi a Vietnam da aka yaƙi aka kusan ƙarar da dakarunta. Sun yi yaƙi da Algeria da suka gaza ƙarewa suka daina, da suka gaza ƙarewa sai suka daina. To amma mu nan matsalar ba su ne suke zuwa ba, cewar Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Sojojin haya ne suke ɗauka waɗanda suke juya wa tunani, suke ba su kuɗi da makamai domin su zo su yi yaƙi, in ji shi shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Zargin makwabta ƙasashe ma dai shi ma yana ɗaya daga ciki, inda Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya kuma zargi makwabtan ƙasashen da bin umarnin shugaban ƙasa, shugaban Faransa kenan, Emmanuel Macron, wajen ingiza ayyukan 'yan bindiga a yankin Sahel. Ƙasashe irin su Benin da Murtaniya da ƙasar Cote d'Ivoire na aiki da umarnin Macron wajen kitsa hare-hare a ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, in ji shugaban ƙasa. Cikin wannan jawabai nasa, ya yi zargin cewa har-haren da ƙungiyar JNIM ta kai ƙasar Mali a watan Afrilu an shirya shi ne daga ƙasashen uku. Sun kai wa Mali hare-hare daga ɓangarori uku, na farko daga arewacin Benin, ɗayan kuma daga gefen Cote d'Ivoire, sai dai ɗayan daga yankin Murtaniya ya taso, in ji shi shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Yaƙi da ƙasashen yamma shi ma dai na daga ciki. Shugaban na Jamhuriyar Nijar ya ce ba masu riƙe da makamai mu kawai ƙasarsa ke yaƙi da su ba, suna yaƙi ne da ƙasashen yamma, ba Faransa ba. Ba Faransa ce kawai muke yaƙi da ita ba, akwai wasu ƙasashen Turai da muke zargi suna taimakawa waɗannan ƙungiyoyi, in ji Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Duk da cikin jawabansa na cika shekara 3 ya ce wasu ƙasashen suna taimakawa ƙungiyoyin da kuɗaɗe, wasu kuma suna taimaka musu da horas da mayaƙa. Shugaban na Jamhuriyar Nijar ya ce shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindigar babu ɗan yankin Sahel ko ɗaya, ko da wancan ɗan Malin shi ma umarni kawai yake karɓa, ba shi ne ke aiwatar da abin da yake so ba, in ji shi Janar Darme Abdurrahman Tchiani cikin jawabi nasa. Kamar yadda kuke gani, ba wannan ne karan farko ba da shugaban na Jamhuriyar Nijar da yake zargin ƙasar Faransa ko ƙasashen yamma da hannu a hare-haren 'yan bindiga a ƙasarsa. Ko a shekara ta 2024, shekara ta 2024 kenan, shugaban Jamhuriyar Nijar ya zargi ƙasar Faransa da ECOWAS da ma Najeriya da hannu a taɓarɓarewar tsaron ƙasarsa. Kawo yanzu dai ƙasar Faransa ba ta yi wani martani ba game da waɗannan zarge-zarge. A don haka za mu ci gaba da jira, za mu ci gaba da dako domin jin abin da ƙasar Faransa ke shirin faɗi, domin mun san idanunta suna kan cikon shekara 3 nan da gwamnatin shugaban ƙasa ta cika, sannan idanunta suna kan wannan fira wacce shugaban ƙasa ya yi cikin harshen Faransanci, cikin harshen Zabarmanci, cikin harshen Hausa, inda ya shafe kimanin awa guda, sa'a guda da wajen mintuna 20 a kowace hira. Wannan jinjina ce ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani bisa wannan hira, bisa wayar da kan al'umma da ƙoƙarin fitowa domin gaya wa al'umma irin halin da ake ciki. A don haka za mu tara, za mu raka, za mu jira mu ji irin bayanin da zai fito daga gwamnatin ƙasar Faransa, domin har kullum ta saba musanta irin haka. Haka zalika ƙasashe makwabta ma masu biyo ƙasar Faransa sun saba musanta wannan bayani da shugaban ƙasa har kullum ke yi, inda ba su da wata cikakkiyar hujja ta ƙaryata shugaban ƙasar.
To muna fata kuma muna roƙo Allah ya ci gaba da tsare wannan shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, da ma kafatanin shauran makwabtansa, 'yan uwansa Mali da kuma Burkina Faso, tare da ƙasashen Afirka. Muna fatan Allah ya farkar da su, su gane inda aka dosa, su gane cewa Turawan mulkin mallaka ba masoya bane na asali. Turawan mulkin mallaka ba su da wani buri face su ɗebe arzikinmu, su gwara kanmu, su haɗa mu rikici da junanmu. To muna fata Allah ka karɓa addu'o'inmu, ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka kuma ganar da shugabanninmu wanda suke bibiyar ƙasashen Turai, ka fahimtar da su, su gane cewar wannan tafiya ba za ta ɗore ba. In kuma ba masu ganewa ba ne, Ubangiji Allah ga ka ga su, yadda suke ƙoƙarin kitsa dukkan wani munafurci da sharri ake haɗa kai da su a cutar da 'yan uwansu, to Allah ka cutar da su a karan kansu, kai mana maganin su, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan dai muka kawo ƙarshen tarjamar bayanan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Duk da dai mun wallafa muku jawaban cikakku, wannan dai tarjama ce da fashin baki tare da ƙarin haske kan zarge-zargen da shugaban ƙasar ya yi. Da haka za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce.